Kowane annabi idan ya zo zai yi wa'azi wa mutanensa, ya ce musu kuma ina tsoratar da ku azaba mai raɗaɗi. Annabi Nuhu alaihi salam shine na farko. Allah ya ce an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Haka dukkan annabawa za su ce ku yi imani kada azabar Allah ta zo ta auka a gare ku. To kuma dukkansu in aka musu wannan sai su ce mu za a yi wa barazana. Idan azaba ce, fa'tina bi azabillah in kunta minas sadiqin, fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. To wannan cewa da suke yi ba su yarda da azabar ba, to yau mun zo mu tabbatar da ranar azabar ta zo. To shine ji'naka bima kanu fihi yamtarun, abinda suke kokonto cewa shin za a yi azabar ko ba za a yi ba, har ma za ka ji suna cewa ka sa wani ɓangare na azabar ya zo mana mu ɗanɗana shi inda gaske kake yi. Kowane annabi an yi masa irin wannan, har annabi sallallahu alaihi wasallam, wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw i'tina bi azabin alim. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam tun ranar farkon wa'azinsa da ya tara mutane ya ce da su inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi kafin azaba ta zo. To irin wannan azabar ce suke kokonto, suna gani kamar wasa ne, in dai da gaske ne ya kamata a yi ta kawai. To shine suka ce mun zo maka ne da cikan abin da suke ta ba cewa ba za a yi ba. Wa atainaka bil haqqi wa inna lasadiqun, ai wa atainaka bil yaqin, mun zo maka da tabbas ne. Wa inna lasadiqun, kuma labarin da muka baka cewa azaba muka zo yi da gaske ne. Don haka zance ne ba zancen wasa ba. Su mala'iku dama Allah ce ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. Idan ka ga mala'iku sun zo, sun zo ne domin cika aiki na gaskiya. Don haka abin da ya kawo mu kenan. Wa inna la sadiqun, kuma zancen da muke yi magana ce ta gaskiya, ba magana ce ta wasa ba. Don haka ga umarni daga Allah. Abin da muka zo don mu gaya maka ba mun zo yanzu za a yi azabar ba. Shine fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl. Ya nuna cewa sun zo masa lokacin wuni ne kenan. Sai suka ce ka bari sai wani yanki na dare yayi, ka bari sai da daddare ku saci kafa ku fita, yayin da mutane suka shagala suna bacci, ko suka shagala a kulob suna hayaniya, ko suka shagala a cikin damuwarsu ta duniya wadda ba sa taɓa tsammani, a lokacin ne za ku ɓadda kafa ku fita, saboda ba a so wani daga cikinsu ya ga za ku fita ya gane satar amsa balle ya gudu. Shine bi qita'in min al-layl wattabi adbarahum. Kai kuma a matsayinka na shugaba ka bi bayansu, kar ka shiga gaba, ka sa dukkan waɗanda suka yi imani da kai su wuce gaba, kai kuma sai ka riƙa bin su a baya. Shine wattabi adbarahum, ai wamshi khalfahum. Wala yaltafit minkum ahad. Idan ana tafiya kada wanda daga cikinku ya juya baya. Aliltifatu a nan ko bi ma'ana arruju', kada wani kun an fara tafiya ya ce ya manta wani abu zai dawo ya ɗauka. Duk wanda zai fita ya fita da shirinsa ya bar garin kenan. Ko kuma aliltifat bi ma'ana an-nazaratu bil wajh, mutum ya waiga da idonsa ya kalli baya ma kar ayi. To duka biyun ne, ba dawowa kuma ba juyawa, ba waiwayawa, saboda za ku ji rukukin azabar da za a musu zai iya ɗauke hankalin wani ya razana, ko wani ya ji tausayin wani cikin ‘yan uwansa, ko wani ya yi tunanin wani abu da ya bari. Don haka kada wanda ya yarda a cikin tafiyar nan ya waiwaya baya. Idan an kama hanya an tafi kenan. Wamdu haithu tu'marun, ai wamshu sa'irina haithu tu'marun, ku ci gaba da tafiya kawai yadda aka umarce ku. Wannan malamai suka ce yana nuna akwai mala'iku da za a turo waɗanda za su zama guide, za su zama a sahun gaba, su mutane suna tsakiya, shi kuma annabi Lut yana baya, saboda an ce mishi wattabi adbarahum. Kuma tunda an ce wamdu haithu tu'marun kuma aka sashi a fi'ili mudari'i, ya nuna cewa za a riƙa nuna musu hanya ne, ana kuyi nan kuyi nan. Don haka ku bi ta inda za a umarce ku, wanda zai rinka nuna muku hanya zai zo, kai kuma za ka tsaya a baya, kai kana lura da me yake faruwa a baya, shi kuma wancan yana jan su zuwa gaba, sai ku tafi. Wamdu haythu tu'marun, ay wa tamadaw fi sayri haythu tu'marun, ku ci gaba da tafiya ta inda duk aka yi muku umarni. Wa qadayna ilayhi dhalika al-amr.
Allah ya ce muka hukunta wannan al'amari, bi ma'ana auhaina ilaihi, muka yi masa wahayi, wahayi irin na tabbas cewa har al'amarin ya zartu, cewa anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin, zuwa safiya labarin mutanen nan ya zama labarin mutanen da. Da ya ce musbihin ai hala sabahihim, lokacin da suke wayan gari. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin Suratu Hud, da suka gaya masa cewa sun zo halakawa ne, shi kuma da yana tausayin mutanensa har ana ce musu ‘yan uwansa. Idh qala lahum akhuhum Lutun. To yanzu kuma bayan abin da suke yi ya yi yawa har ya kai ya kyamace su, don haka shi ma yana fatan ranar da za a halaka su ta zo. To da suka zo suka ce mun zo halaka su ne, sai ce to a fara shiri mana. To shine Allah ya ce a'a, inna mau'idahumus subh, ai sai gari ya waye ne. Alaysa subhu biqarib, ai gari ya waye kam, ai duk gobe kusa take ga mai zuwa. Don haka kwana nawa aka yi a baya, wayewar gari zuwa gobe ai ba abu ne mai tsayi ba. Alaysa subhu biqarib. To shine aka ce anna dabira haula maqtu'un musbihin. Idan an ce faquti'a dabirul qaum, bi ma'ana istusilu an akhirihim, an kai su zuwa ƙarshe ta yanda ko wanda zai ba da labari ba za a rage ba. Irin wannan halakawar Allah yake yi ta yadda ba za a samu mutum ɗaya da zai escape ba balle ce kun ga bala'i, a'a, sai iya abin da Allah ya bayar da labari kaɗai. Don haka su suka ga me suka gani, sai iya abin da Allah ya ba da labari. Shi yasa Allah ya maɗaukakin sarki ya ce wa kam ahlakna qablahum min qarn, irin waɗanda muka halaka gabaninsu a baya cikin ƙarni ƙarni ƙarni. Hal tuhissu minhum min ahad, kana jin motsin wani daga cikinsu? Aw tasma'u lahum rikza, ko kana jin sautinsu, ko da na ɗuriyarsu ne kana ji? Ai tunda suka tafi sun tafi kenan. To shine ma'anan maqtu'un musbihin, za a yanke labarin su sai zama daga kansu sai dai a yi waɗansu. Iya waɗanda suka tsiran nan su kaɗai ne suka tsira. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake falamma ja'a amruna najjaina thumma nunajji rusulana wallazina amanu. Idan lokacin ya zo sai dai muminai kaɗai da annabawa ake tseratarwa, sauran waɗanda za su rage su ne kaɗai waɗanda ba su ga yadda aka yi azaban ba. Amma wanda duk ya ga azabar to ya tafi kenan. To shine ma'anan anna dabira ha'ula'i maqtu'un musbihin. Me Allah ya ce a gaba?
وجاء أهل المدينة يستبشرون.